Kowane ɗan Najeriya ana masa kusan 724,000. So kuma ka kasa shi gida biyu, ina gaya maka iya Disamba ne fa wannan, ba a ma shigo na wannan shekarar zuwa na wannan shekarar ba, daga January zuwa April ba. Akwai basuka kala biyu ne, akwai domestic, akwai kuma foreign. Akwai bashin da ake ci na cikin gida, shine tiriliyan 81 da ɗan wani abu. Shi kuma na waje shine tiriliyan 71 da wani abu. So duk fanoyi ne wanda kuma babu ranar za a iya biyan wannan bashin, babu kuma wani siddabaru da za a iya biya bashin nan. Amma ga ƙasa nan Allah ya mata arziki, kuma daga farkon hawan mulkin shugaban ƙasa zuwa yanzu an samu kuɗin da ba a taɓa samu tun da aka yi Najeriya, ba a taɓa samun lokaci da aka samu kuɗi irin wannan karan ba. Bashishshikan da ake cewa ƙasar nan bashishshika ne da gaskiya sun wuce gona da iri, domin daga farkon mulkin wannan shugaba da ya zo zuwa yanzu ya ciyo bashin kusan tiriliyan 100 ko sama da 100, wanda kuma ni ba wanda ke ganin laifi irin 'yan majalisunmu, domin shugaban ƙasa shi kaɗai ba zai iya rubuta neman bashi ya nema a bashi ba, dole sai da sahalewar 'yan majalisu da sanatoci. So wannan duk abin da yake faruwa da sa hannunsu da kuma komai da ake yanzu. Mu duba watan nan, shugaban ƙasa ya nemi ciwo bashi dala biliyan 6 wanda za a yi wasu ayyuka aikata da su. A ranar da ya tura, a ranar 'yan awanni, awa 2 zuwa 3 aka sahale masa. So wannan kaga abubuwa ne da yake abin takaici, abin ciwo. Kuma ko wannan abu da aka sanar cewa bashin da ake bin Najeriya tiriliyan 159, wanda kuma idan aka kasa shi kowane ɗan Najeriya ana masa kusan 724,000.
'Yan Najeriya.
So kuma ka kasa shi gida biyu, ina gaya maka iya Disamba ne fa wannan, ba a ma shigo na wannan shekarar zuwa na wannan shekarar ba, daga January zuwa April ba. Akwai basuka kala biyu ne, akwai domestic, akwai kuma foreign. Akwai bashin da ake ci na cikin gida, shine tiriliyan 81 da ɗan wani abu. Shi kuma na waje shine tiriliyan 71 da wani abu. So duk fanoyi ne wanda kuma babu ranar za a iya biyan wannan bashin, babu kuma wani siddabaru da za a iya biya bashin nan. Amma ga ƙasa nan Allah ya mata arziki, kuma daga farkon hawan mulkin shugaban ƙasa zuwa yanzu an samu kuɗin da ba a taɓa samu tun da aka yi Najeriya, ba a taɓa samun lokaci da aka samu kuɗi irin wannan karan ba. Kuma ƙaruwar lahi daga farkon wannan rigimar da ake ta Iran da America da Isra'il nan, kuɗin da Najeriya ta samu ya ninka, ya ninka, ya ƙara ninkawa, amma still kullum ƙara ciwo bashi ake. Sai ka rasa ina kuɗin da ake samu yake, ko kuma me amfanin zuwa a ciwo bashin bayan ga kuɗin da ake samu, ga tallafin mai da aka cire ba a ba da tallafi, ga an karya darajar naira, an ƙara haraji, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kuɗaɗe ana samu amma ba a ganin sa ƙasa. Kuma bashin da ake ciyowa, inda ana ciyowa ana yin wani abu da talaka zai amfana, ko wani abu, ko ana ciyowa ana inganta wutar lantarki don a samu kamfaninnika su buɗe a samu aikin yi, ko kuma ana yin waɗansu abubuwa da kuɗin za su dawo a ci riba, to babu laifi. Amma sai ka rasa an ciyo bashin amma ka rasa me aka yanzu. Daga shigo shugaban ƙasa zuwa yanzu ne, kamar da gama ta farko, an samu an ciyo bashin tiriliyan 100 da wani abu, amma babu wani aiki da na tiriliyan 1 a ƙasa da aka gani ka ce yau gashi ana yi zai amfani 'yan ƙasa kuma kuɗin zai dawo, babu shi.